Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, cece ku ce ta ƙare. Cece ku ce ta ƙare. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma babban malami a Najeriya gaba ɗaya kaf, kuma masanin fiƙihu a Najeriya gaba ɗaya kaf, wato Sheikh Sani Khalifa Zaria, ya fito ya warware cece kuce da ake yi a game da maganar da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yayi na ce na mace ta yi zina bisa larura don ta samu abincin da za ta ci idan babu wata mafita da ta rage mata sai haka, idan ba haka ba sai dai ta rasa rayuwarta. Shehin malamin ya magantu, ya yi fashin baki sosai, ɗan gajeren fashin baki yayi, amma kuma ya warware komai akan wannan lamari, duba da yacca wasu malamai daga ko ɓangarori daban-daban suke faɗar ra'ayinsu. Wasu suke cewa abin da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne ba, wannan kamar ya buɗe ƙofar zina ne. Wasu kuma suke cewa abin da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa gaskiya ya faɗa, yana kan daidai, ba wai ya buɗe ƙofar zina ba ne ba, abin da ya faɗa haka ne, ba a fahimce shi ba ne kuma ko kuma wasu suna juya masa magana ne da sauransu. Ku kasance tare da mu yanzu don jin wannan shehin malami masanin fiƙihu wanda a Najeriya kaf an yi masa shaidar cewa ya san fiƙihu, a ji cikakken bayanin da ya yi akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
Idan mun duba a cikin Mutasara babu talaki, ya kawo wasu abubuwa wanda ba su haramta ba. Kamar misali a kashe ka a ce ka zagi annabi, a tsare ka a ce dole sai ka zagi annabi ko dole sai ka kafurta, bai halatta ba ka zagi manzon Allah sun don a yi maka duka ko don a ci mutuncinka. Amma in ya zama don kisa, sai ka ce me kuke so in ce, sai ka ce. Ko kai ma musulmi kazafi, kaga dole in ba haka ba za a kashe ka, sai ka ce din, amma zuciyanka na nan a gaskiyarta. Kamar da ya samu sahabin manzon Allah Ammar ibn Yasir, da aka kama mahaifiyarsa a gaban shi aka kashe, aka kama ubansa a kashe, aka ce shi ba za a kashe shi ba, shi yaro ne matashi, ya zagi manzon Allah, ya ce ba zai zaga ba, ya tabbatar da in bai zagan ba zai mutu. Sai ya ce me kuke so in ce? Suka ce ka ce kaza, ya faɗa. Yana faɗa suka sake shi, suka ce kakuru. Sabai yan uwansa suka rugo wajen manzon Allah, ya Rasulullahi, Ammaru ya halaka, Ammaru ya halaka, ya zage ka. Annabi ya ce mai halaka ba, ina ganin imani daga kwakwalwansa har tafin kafansa, amma bari ya zo. Ya yi gudu ya zo wajen manzon Allah, ya Rasulullahi, na halaka, me ya faru? Ga abin da aka yi, ga abin da ya manzon Allah ya ce ya kake jin imani a jikin kai? Ce daga ƙwaƙwalwa na har tafin kafa na. Ana ce gobe ma an kama ka ka faɗi haka. To wannan hujja ce wadda ba zai yiwu ka kashe kanka don za a kashe ka ba. Amma mai mutasar ce da ma kai haƙurin ne da afi. Sai kawo kafin tashbihi, ya ce kalmar atin lati la tajidu man yusuddu ramaqaha illa liman yazni biha. Sai kawo wannan abu ya kamanta da wancan, ya ce kaman kwatancin mace ta nemi abinci ko ta ina ta rasa, ta yi ta yi ta yi, ga mutuwa na gabatowa, ga wanda zai bata abinci ce sai ya zina da ita, in bai yi zina da ita ba zai bata abincin ba. To a nan ta bari ta mutu ko ta yadda? Shari'a ta ce ta yadda, abin ya fi ƙarfinta, sai ta yi zinan a lokacin, ba wai an halatta mata kawai don ba ta da abinci zan sana'ar ta ba. Kaga almahazuratu ne tubihul laruratu to a wannan lokacin ya halatta ta yadda don ta samu kanta. Wannan ba a ce ta yi haƙurin ba kamar wancan na kisan kai don an zagi manzon Allah ko kai ma musulmi kazafi. Sai mai motsa sai ce wa sabruhu ba wa sabruha ba, don ya je rusu ne kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce amma shi wanda aka ce ya zagi annabin za a kashe shi, da zai haƙuri a kashe shi da ya fi. Amma ita wannan matar wadda ta ga dalle za ta mutu in bai zina da ita ya bata abinci ba, to wannan da ci abinta.
Amma fa ba dawwama ba, kar ya zamo dalili talauci ya min yawa saboda haka ba da wani sana'a sai zina. A'a, shi lalura ɗan lokaci ne ɗan ƙyas, idan laluran ya gushe shi kenan. Kamar yadda aka ce a ci mushen, ai ba an ce kai ta cin mushe don baka da kuɗi ba, ko da lalura fa inissa gana anha tsaraha, ko kamar giyan da aka ce ka sha, ai yana fadawa a cikin cikinka, to kuma giya ya dawo haram tun da sababin abun ya tafi. To haka nan ita kuma shi mutuwar da take gudu yana gushewa, to wannan haram din ya dawo a kanta na ɗan lokaci ne ƙyas. Saraka jama'a ba a karatun fikihu sai ta rigima kaza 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 da sauransu. Na yi wannan ne saboda mutanen mu a san me a ciki. Wannan duka a cikin littafan fikihu yana nan, tun daga Risala har Motasar da sauransu, hadiyan makara da sauransu. Kamar misali wannan rayuwa da muke ciki yanzu, kowa ya san riba haram ne, wa halallahu albaya wa harrama riba. Kowa ya san harkar banki riba ne, riba ne aka gina shi a kai, har ma ana ce an yi na musulunci yanzu ba riba. Ko shi kan shi riban. To yanzu yau ka ce ba za ka yi amfani da kuɗin da ya fito a banki ba, za ka mutu, za ka kawo wuri ne ko wani abu da sauransu. Sadaka da wannan dai don mutane su fahimta, ba wai an ce an halatta mace kawai don tana talauci ya dame ta ta mai da kanta mai zina don ta samu abinci da sauransu ba. A'a, dan lokaci ne dan kyas, in ya gushe shi kenan. Alhamdulillah.
Alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya kenan, masanin fikihu wanda duniyar Musulunci a Najeriya ta yi masa shaida cewa ya san fikihu kenan. Aka ji ya fashin baki akan wannan magana ta Ashek Professor Ibrahim Ahmad Makari da ya yi, duba da yadda ake samun wasu daga cikin malamai suke ta cece kuce akan wannan da wannan magana ta Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.